Bayan haka, 'yan uwa musulmi, abin da huɗuba ta yi bayani a kan shi, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da yabo a gare shi da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu tanadan makawunan mu ayyuka na alkhairi wanda za su zama wa sanadiyar samun kuɓutar mu da tsira a gaban Allah a ranar da dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba su amfani, sai wanda ya je ma Allah da kubutacce zuciya lahiyayya. Mu ji tsoron Allah, ‘yan uwa musulmi. Mu sani huɗuban nan tamu tana ɗorewa ne ko tana ɗorawa akan wato komawa ‘yan lakwal-lakwal, akan rantire da aka yi, kamar yadda hudubobin da suka gabata duka suka kasance akan faɗakarwa a ɓangarori na ci gaba ga lakwal, wadda ita ce mahi girma abin da 'ya'yan musulmi suke ba mahimmanci yanzu da su iyayen gaba ɗaya. Saboda haka akwai buƙatar mu sa tsari a ciki, akwai buƙatar wato a yi karatun ta natsu domin saboda a seta ta ta zamo tana tahiya da kyau. 'Yan uwa musulmi, mu sani cewa a wannan hutuba mun fuskantar da wato tunatarwa da fuskantarwa zuwa ga iyaye maza da mata dangance da 'ya'yansu da suke turawa a lakwal. Ku sani ya ku iyaye, nauyin da Allah ya ɗora a kan ku dangance da 'ya'yanku yana da girman gaske. Dole ne ku yi kwaɗayi a wajen karantar da 'ya'yanku abin da zai amfane su a duniyarsu kuma ya amfane su a lahirarsu. Dole ne ku yi kwaɗayin nisantar da 'ya'yanku daga dukkanin abin da zai cutar da su. Ba daidai ba ne ga wani mahaihi ko wata mahaihiya a ce wai ayyuka sun masu yawa, ba su da lokacin bibiyan lamarin 'ya'yansu wanda ya shafi karatunsu. Ba daidai ba ne, domin wannan amana ce mai girma. Bai dace ba ga wani uba ya nuna kamar shi ayyuka sun mai yawa ko harakokin gaban shi suna da yawa, har sun kai matakin wa'annan harakokin nashi ko ayyukan nashi sun sa ba ya da lokacin tsayawa ya kula wai yaya karatun 'ya'yan shi yake tahiya na lakwal ko kuma na karatunsu na addini. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa wannan nauyin yana da girma, baya dacewa a ce wani musulmi ya yi sake da shi. A ƙarƙashin haka na haska wasu shawarwari ga iyaye, wataƙilan za su zama wa cikin ababen da za su kama masu a wajen taimaka ma 'ya'yansu wajen samun nasara a makarantunsu na boko da kuma wato samun dace a cikin karatunsu da tabbatar da manufa. Abu na farko, dole ne ga dukkanin musulmi, dole ne ga dukkanin musulmi ya sanya 'ya'yan shi makaranta ta musulunci wadda za a ɗora karantar da shi addinin shi, kamin ya yi nazari da tunanin kai shi lakwal, ya fara yin tunani da nazari akan cewa ya kai shi makarantu na islamiyya, makaranta ta islamiyya ko makarantar allo, inda za a karantar da shi addinin shi na musulunci, a karantar da shi sanin girman ka kai da kanka da matsayinka tukwana. Kada zamanto kana can kana ta wahala, kana ta galgajiga da ɗawainiya, amma inda kake ƙoƙarin tusa ɗanka har yanzu ma ba a fara koya mai matsayinka ba da girmanka. Abu na farko da ya dace ga uba musulmi kuma mai hankali shine ya fara tunanin sanya ɗan shi makarantu na musulunci inda za su karanci abin da saboda shi aka halicce mu baki ɗaya, inda za su karanci aƙida ingantacciya, inda za su karanci Allah, wane ne Allah, su san Allah kuma su san Allah yana ganin su a duk inda suka dosa. Wannan yana cikin haƙƙi, yana cikin abin da ya dace na gaba-gaba ga mahaihi. Kamin a ka kana nazari akan ya kamata ka kai ɗanka jardin d'enfant, ya kamata ka kai ɗanka lakwal, to abu na farko da ya kamata, ya kamata ka kai ɗanka inda za a karantar da shi addinin shi. Saboda wasu musulmi a cikin ƙasarmu ta Nijar sun yi watsi da wannan nukutai, ba su ba ta muhimmanci ba, shi yasa suka haihu mamu ‘ya'ya na banza da wuhi, waɗanda suka zamanto ƙarshe su suka zama jagorori a cikin ƙasarmu ta Nijar, amma ba kai ba lissahi ba hankali, ba su san haƙƙin uwayensu ba, balle su san haƙƙin uwayen wasu. Don haka cilas ne ga mutum musulmi ya ba addinin shi na musulunci muhimmanci. Ya zamanto ɗanka Kamin ka yi lissahin karatun shi na boko, to ka fara lissahin karatun shi na addini. Ya ya kamata a ce ɗana ya taso da aƙida lahiyayya, ya taso tare da tauhidi a zuciyan shi da sanin Allah da haƙoƙin Allah? Ya ya kamata in yi ya zamanto ɗana ya hardace ko da wani kaso ne cikin Alƙur'ani, in ma bai hardace shi gaba ɗaya ba, ya zamanto ya samu wani kaso? To wannan yana tabbatuwa ne ta hanyar kai 'ya'yanku a makarantu na Islamiyya waɗanda suke ba da mahimmanci, ba abin da ake koya ma 'ya'ya sai abin da yake da alaƙa da wato addininsu, wanda can ne za a karantar da su tarbiyya da ladabi da sanin girma da matsayin iyaye da kimanta iyayen da karan kansu. Duk mutumin da ya kuskure a wannan ɓangaren, yana ta fafatakan lakwal-lakwal ta 'ya'yan shi kamar ɗan dan ƙwarai, yana ta aiki akan shi dai 'ya'yan shi su yi lakwal, amma yammance da asali, to wallahi ya tabka asara, kuma in ba a yi sannu ba zai tura ɗiyan shi gidan hallaka. Domin zamana yaro boko ce kaɗai yake, kuma a bokon nan babu wani tsari na addini da aka sa ciki, in banda dai wato cikin 'yan wannan kwanukan da muke jin alamun cewa akwai yiwuwar za a sanya tsarin addini cikin boko ta 'ya'yan musulmi, saboda a tattaunawa da aka yi ta ƙasa mun ga cikin fuwan-fuwankin da aka tattauna akwai wannan. An ce lalle za a sanya tsarin addini cikin makarantun boko, kuma tun daga primaire har zuwa wato university duka zai zama akwai karantar da fikihu da tsarurruka na addini. Wannan mun gane shi cikin ababen da aka tattauna a tattaunawa ta ƙasa, kuma muna jiran mu ga Allah ya nuna mana lokacin da haka zai tabbatuwa, kuma Allah ta'ala ya ba jagororin mu ikon tabbatar da wannan. In wannan ya tabbata, kaga aikin ya zo da sauƙi. Ya zama na dama duk lokacin da ɗanka ya tafi ekol, to kana da tunanin zai karanci duka biyun, kaga abin sauƙi ya ƙara ragewa. Amma dai a halin da ake yanzu, to dole ne ga dukkanin mahaifi ya zama abu na farko da yake cikin ƙwaƙwalwan shi, kamin ka bonka ɗanka lakwal, ka fara kai shi makarantu na islamiyya inda za a karantar da shi abin da saboda shi Allah ya halicce shi, ya san mahaliccin shi, ya fara zama mutum tukwana. Kuma abin da iyaye da dama ba su sani ba, wallahi yaro idan ƙwaƙwalwar shi ta fara buɗewa da Alƙur'ani kai yake yi. Ka je ka bincika duk yaron da ya zama na tasawan shi irin wannan ɗan naka ɗan shekara 3, 4, ka ce ka kai shi jardin damfan, kai shi wata makaranta a ɗora karanta mai Ƙur'ani, ya sabci wata aya wata ta koce mai, in dai ya fara buɗe ƙwaƙwalwar shi da Alƙur'ani, wallahi kai yake. Musamman in ya yi har da wani kaso mai tsoka cikin Alƙur'ani, to na da wahala kuma a ce har da wasu ababe za ta gagare shi. Saboda haka ya kamata mu ba da kulawa ga wannan, wato shine shawara ta farko ga iyaye kenan, shi ya fi muhimmanci ku kula da karantar da 'ya'yanku, nauyin da shine farkon abin da Allah zai muku tambaya akan shi a lahira. Abu na biyu, 'yan uwa musulmi, kamin ka kai ɗanka lakwal, ka tabbatar da ka kimsa mai a cikin zuciyan shi, ka dasa a cikin zuciyan shi ƙaunan mutanen kirki da ƙyamar mutanen banza. In kau baka sa mai wannan aƙida ba ka tura shi lakwal, to zai haɗu da mutanen banza da na kirki a can wurin. In ba a yi sannu ba sai ya ga na banza su suke burge shi, shi ma ya zama cikin kason na banza, ka yi asarar shi. Don haka dole ne ka karantar da ɗanka ko da yake tasawa, zuciyan shi ta saba da ƙaunan mutanen kirki, masu ɗabi'un ƙwarai, masu halayya ƙwarai, domin ɗanka zai je ya haɗu da ɗiyan duniya daban-daban. In kai kana da ƙoƙari wajen kula da ɗanka a gida, to wani hobe da wannan ƙoƙarin, kuma ɗanka zai je ya ƙwace da sauran 'ya'yan gaba ɗaya. Ba ma zancen 'ya'yan ba gaba ɗaya, har da ma su kansu masu koyawan. Kaga akwai waɗanda su da kansu ba abin koyi ba ne ga iya. Don ya zama na ɗanka baka sanya mai ba a zuciya ya ɗora ƙaunar mutanen kirki, ya ɗora nisa, in ya ga mutumin banza wato iya gudun shi iya ladar shi, ka karantar da shi haka. Da ya ga mutumin da yake da ɗabi'u na banza, to kan ma ya zauna inuwa tare da shi. Ya zama wannan yana cikin zuciyar yaro, sannan sai ka tura shi lakwal. To can insha Allahu babu ladama, yana iya bambance masu ɗabi'un ƙwarai da masu ɗabi'un banza. Kuma yana da kyau ɗan musulmi a lakwal ya zamo yana misalta tarbiyyar da ka bashi daga gida ne. Yana cikin mummunan abu a ce kana musulmi amma ɗanka ya tabka wani mugun abu a lakwal.
Ya yi wani abun banza, ko ya kwamtsa ma mushe mari, ko ya sace wani abu daga cikin ababe masu muhimmanci, ko ya tabka wata ɓanna. Wannan mummunan bayani ne kuma mummunan albishir ne a kunnanka, domin ɗan kowa ya kamata a ce yana fassara tarbiyyar gidansu ne a lakwal. Ya kamata ɗanka a ce in ya tai lakwal, irin karantarwar da kayo mai daga gida ita ce za a ɗora gani. In aka same shi ya zamanto mara addini, mara sanin abin da ya dace, ba ya kula da karatu, ya shiga harkar biyar 'yan mata ko shaye-shaye, to ana kyautata tsammanin daga gida ya gano. In aka same shi yana mutunta malaman da ke karantar da shi, yana kula da karatun shi, ana kyautata tsammanin ƙoƙarin mahaifin shi. Ɗan uwa musulmi, ya kamata ɗan musulmi a duk inda ya tahi ya ɗora fassara gidansu. Abu na uku, ‘yan uwa musulmi, ya dace ga kowane mahaihi da kowace mahaihiya su tsaya tsayin daka su iya karɓa sunansu na mahaifa a kan lakwalƙin ‘ya'yansu. Ɗanka ya ji a aikace da gaske ne cewa shi yana da uba. Kar ka zama irin uwayen nan wanda sun ƙi mutuwa balle a sa ɗiyansu cikin marayu, kuma ga su da rai gaban zagawashi. Domin duk shekara kamin a yi rantire, muna ji da kunnenmu kuma muna gani da idonmu yanda ONG ONG suke ƙoƙari masu kula da marayu wajen rarraba ma wato 'ya'yan musulmi marayu kayyina da bikinoni da kayan ekwal da duk buƙatoci waɗanda ake buƙata na lakwal. Wallahi suna rarrabawa. A cikin 'yan kwanakan nan ma waɗannan wato ONG masu kula da marayu sun yi wannan ƙoƙarin, sun yi wannan aiki. To kaga kai kuma gaban zagawahi, kai baka mutu ba balle a sashi cikin marayu, kuma ga kada ranka kuma ka ƙi yin abin da ya dace. To don Allah, in dai baka iya yi ma ɗanka abin da ya dace, ka mutu. In dai baka iya yi tsaya ma ɗanka a matsayin uba, ka karɓa sunan uba da gaske kai uba ne, duk abin da ya dace yaro ya ji cewa yana da mahaihi an yi mashi, za ka yi. Kawai ɗanka ya zama kamar ɗan kaji cikin sauran 'ya'ya, duk abin da ya dace a maɗiya kai kayi watsi da shi. To wannan fa ba ƙaramin kuskure ba ne kuma ba ƙaramin kamawa ba ne da hannunka wajen lalata wannan lakwalƙin wanda kai ka je ka kai shi. Ka san wani uba ƙoƙarin shi ɗaya shine ya kai, in ban da kaiwa ba abin da yake yi, kawai ya kai shi, a na kai salele, na kai shi shikenan. To tunda ya kai shi, zance ya ƙare. Me yake faruwa in ya je mutuwa yake ko rai yake, yana ganewa ko bai ganewa, tsiya yake shibkawa ko alheri, oho. Mi aka ce a sai mai, mi yake buƙata, mi ya dace ka kama, oho. Ko ma zuwa ya gaya maka, sai dai ka mai tsawa ka kore shi. To irin wannan iyayen suna cikin iyaye wanda ba su kama ma 'ya'yansu ba a wajen karantar da su. Ya zamanto in ekwal ta ce tana gayyata iyaye, ka yi ƙoƙari ka halarta. Shi ne alama kai uba ne, ka nuna kai ɗanka yana da uba da ran shi. Amma a ga ɗan marayi bai zo ba saboda bai da uba, kai ma baka zo ba, yau me bambancin kenan? Wancan maraya ne bai da uba, shi yasa bai zo ba lokacin da aka ce ana gayyata iyaye, shi ba a ga baban shi ya zo ba. Kai kuma da ranka da lahiyarka kuma ka ƙi zuwa, kuma ka ƙi tura wakili. Wannan yana nuna baka damu ba da wannan lakwalƙin ta ɗanka, kawai wato ɓartaya ce kake da ɓata lokaci da ka tura shi ikon. Yana daga cikin riƙon responsibility ta matsayinka na uba, ya zamanto duk abin da ya dace a sau a lakwal za ka sayi bakin gwalgwado. Duk abin da ya dace a sau za ka sayi. Buƙatocin da ake da su na kayayyakin karatu, za ka tashi tsayin daka wajen sai ma ɗanka waɗannan ababen buƙata. Ba shi yasa suka haihu mamu ‘ya'ya na banza da wuhi, waɗanda suka zamanto ƙarshe su suka zama jagorori a cikin ƙasarmu ta Nijar, amma ba kai ba lissahi ba hankali, ba su san haƙƙin uwayensu ba balle su san haƙƙin uwayen wasu. Don haka cilas ne ga mutum musulmi ya ba addinin shi na musulunci muhimmanci. Ya zamanto ɗanka kamin ka yi lissahin karatun shi na boko, to ka fara lissahin karatun shi na addini. Ya ya kamata a ce ɗana ya taso da aƙida lahiyayya, ya taso tare da tauhidi a zuciyar shi da sanin Allah da haƙoƙin Allah. Ya ya kamata in yi ya zamanto ɗana Ya hardace ko da wani kaso ne cikin Alƙur'ani, in ma bai hardace shi gaba ɗaya ba, ya zamanto ya samu wani kaso. To wannan yana tabbatuwa ne ta hanyar kai 'ya'yanku a makarantu na Islamiyya waɗanda suke ba da mahimmanci, ba abin da ake koya ma 'ya'ya sai abin da yake da alaƙa da wato addininsu, wanda can ne za a karantar da su tarbiyya da ladabi da sanin girma da matsayin iyaye da kimanta iyayen da karan kansu. Duk mutumin da ya kuskure a wannan ɓangaren, yana ta fafatakan lakwal-lakwal ta 'ya'yan shi kamar ɗan danƙwara, yana ta aiki akan shi dai 'ya'yan shi su yi lakwal, amma yammance da asali, to wallahi ya tabka asara, kuma in ba a yi sannu ba zai tura ɗiyan shi gidan hallaka. Domin zamana yaro boko ce kaɗai yake, kuma a bokon nan babu wani tsari na addini da aka sa ciki, in banda dai wato cikin 'yan wannan kwanukan da muke jin alamun cewa akwai yiwuwar za a sanya tsarin addini cikin boko ta 'ya'yan musulmi, saboda a tattaunawa da aka yi ta ƙasa mun ga cikin fuwan-fuwankin da aka tattauna akwai wannan. An ce lalle za a sanya tsarin addini cikin makarantun boko, kuma tun daga primaire har zuwa wato university duka zai zama akwai karantar da fikihu da tsarurruka na addini. Wannan mun gane shi cikin ababen da aka tattauna a tattaunawa ta ƙasa, kuma muna jiran mu ga Allah ya nuna mana lokacin da haka zai tabbatuwa, kuma Allah ta'ala ya ba jagororin mu ikon tabbatar da wannan. In wannan ya tabbata, kaga aikin ya zo da sauƙi. Ya zama na dama duk lokacin da ɗanka ya tafi ekol, to kana da tunanin zai karanci duka biyu, kaga abin sauƙi ya ƙara ragewa. Ya zamanto kana ba da mahimmanci, kana control ɗin wato abin da ɗanka yake kai kawan ɗanka a cikin lakwal, kana da labarin shi. Ya zamanto kana taimakekeniya tare da madanni da mushanni a wajen karantar da ɗanka, kana zuwa kana haɗa baki da su. Ai malamai masu karantarwa, mushanni da madanni suna jin daɗin uba ya zo binciken karatun ɗan shi ya tambaye shi, musamman in an yi katari ɗan yana da ƙwazo, za ga mushan cikin warin ciki da alfahari yake waɗi, wu aiwa ne a ƙara kama mashi, yana jin daɗin haka nan. Amma ya zama na ɗanka ya fi kowa ƙoƙari, amma mushe bai taɓa ganin ka ba ma, bai ma san ka ba, ko a hanya ya haɗu da kai. Ko kuma ɗanka shine komawa ya akalsa, yana son ya ba da wasu shawarwari don a taimake shi, bai san ka ba. Don haka lallai ne zamo kana ƙoƙarin taimakekeniya tsakaninka da masu karantar da su. To wannan haka kai dibin wai ekwal ce wasu ba su bata muhimmanci ba. Ka je ka tambayi malamai masu makarantun islamiyya da makarantun allo. Wallahi tallahi wani in ya kawo ɗan shi sun wura takuri. In dai ya kawo ɗan shi ya damƙa ko har abada ba ka ƙara ganin shi. Ko ma mi ɗan ya zama, ko mi ya zama, ya yi karatun, ya ƙi yin karatun, ya haddace Ƙur'ani, ya yi waye, ba ka ƙara ganin shi. To iyaye suna da sakaci wajen rashin taimakekeniya tare da malumma a wajen karantar da 'ya'yansu. Ba su kamawa, ba su bincike, ba su taimakekeniya tare da malumman, kawai inda suka bar shi shikenan. Don haka ya kamata uba ya karɓa sunan shi na uba a ɓangaren karatun ɗan shi, uwa ta karɓa sunanta na uwa, su yi abin da ya dace. Abu na huɗu, 'yan uwa musulmi, shine iyaye ku sa ido sosai kuma ku ɗora kula da tahiyar 'ya'yanku da dawowansu. Tahiya da dawowa ɓangaren ikwal, in kai sake a nan ɓanna mai girma sai ta tabbatu, musamman ma idan 'ya'yanka 'yan mata ne balagaggu. Ya zama na kai baka da kula a ɓangaren yaya suke tahiya ikwal, ya suke da tana yiwa su ce ma sun tahi ikwal, kuma ba ikwal ɗin bace suka tahi. Tana yiwa wato an dawo daga ikwal amma su ba su dawo gida ba sai da suka biya wani gidan. Kaga kenan wannan zuwansu da dawowansu dole ne ya zama iyaye suna kulawa sosai game da zuwan 'ya'yansu da dawowansu a ɓangaren ikwal. In kuma kai kake kai ɗiyanka da kanka, kake sanya su a mota ko ka hauda su a moto ko wani abu ka kai su, to kai shawarar da nake baka shine don Allah ka daina tauka da gudu. Ka daina tauka da gudu, saboda da sassahen nan muna hutawa muna ganin yadda iyaye ke wato kamar dai an haɗa su tserere wajen kai ɗiyansu ikwal. Musamman ma waɗanda suke taushe hannu. Sai zama ka taushe hannu baka fito daga gida ba ka kai 'ya'yanka ekol sai da 8 ta buga daidai. Amma in ka fito kamar za ka barin maraɗi ba kana gudu na hutar hankali, haba dan Allah. Uba, ya kamata ka zama uba da gaske.
A matsayinka na uba yanzu wannan gudun da kake yi, ai gaugawa kake dan ka kai su ka ai retar ko? To wallahi in 'yan matsala kaɗan ta gilma ba retar ba hasawa maza. Ya kamata ka yi abin hankali. Ai da ka je kana gudun bala'i da su, wanda in wani ya gilma ka bige shi, an kafa jujaman kenan, in Allah ya sama ba komi, to watakila wannan lakwalƙin dai ba za su yi ta ba wannan tasa. To ina hankali yake, ina aikin hankali yake lanci? Don haka duk retarkin da ka yi, to in ka kamo hanya ka yi tahiya irin ta masu natsuwa. Ka tahi ka ba da uzuri ko da ka ƙara awa guda, ka ba da uzuri a karɓe su su shiga kalas, ya fi sauƙi a kan ka zo ka yi duk gudun hitar hankali. Kai ka zo ka ji makanka ko ka maida su marayu ma wajen gudun sai ka kai su da wuri, ko kuma wato akwai matsaloli wajen gudun nan. Ya kamata 'yan uwa musulmi wato su rage gudu wato wanda yake na wuce iyaka a wajen kai 'ya'yansu ikon. In kuma ɗan a daidaita ne ka ɗaukan musu, ko wani mai takasi yake kai su, to shawara shine in hada 'yan mata cikinsu ya kamata kai ma ka daidaita da kyau, ka ɗora lura da zuwansu da dawowansu, saboda in ka bar shi shi kaɗai zai ɗauki 'ya'yanka mata ya kai su ya maido, yana nuna kai da yusi ne, baka da kula da 'ya'yanka. Dole ne ya zama kana da labarin zuwansu da dawowansu, kana bibiya, ka san matakin da za ka ɗauka. Ba a barin 'ya'ya mata balagagu ɗiyan musulmi da mai mota shi kaɗai kawai shi zai kai su shi zai maido su. Wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce, tsari ne irin na turawa marasa addini. Wannan ba tsari ba ne na musulmi. Musulmin kirki dai wallahi ba zai ma 'ya'yan shi haka ba. Kana da 'ya'ya mata balagagu sai ka ce ka ɗaukan masu mai, ka ce ka ɗaukan masu mai mota ko ka ɗaukan masu mai adaidaita, shi zai ɗora kai su yana maido su, kai baka damu ba. Kawai in dai kaga an maido su sai ka ce hakun dawo shi kenan. A akwai matsala. Shawara ta biyar, iyaye ku nisanci almubazzaranci da ɓanna wajen sai ma 'ya'yanku kayayyakin ekol. Abubuwan da suke buƙata na lakwal, akwai uwaye masu almubazzaranci da ɓanna. Yana cikin ɓanna, idan abu 10 ake buƙata in ka sawo 11 kai maɓannaci ne. Idan abu 5 ake buƙata in ka sawo na 6 kai maɓannaci ne, kuma wannan Allah lissafa shi cikin ɓanna. Allah ta'ala ya ce wala tubazzir tabzira, kar kai almubazziranci, saboda mi? Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, masu almubazziranci ƴan uwan shaydanu ne. Allah ta'ala ya yabi ibadur Rahman ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Su ne wanda in za su ciyar da iyalinsu abin da ya shahi ciyarwa na dukiya, to ba su yin ɓanna, ba su almubazziranci, kuma ba su yin ƙwabro. Wannan shi ya dace ga mahaifi. Kar ka ƙi sai ma ɗanka abin da ake buƙata lokacin buƙata sai mashi, kuma kar ka sau mashi abin da baya da buƙatan shi a cikin tsarin lakwalƙin shi. Don sau maɗa abin da bai da buƙata, kai ko abin da yake da buƙata ne, to ka sai mashi gwargwadon buƙata. Don akwai wanda yana sai ma ɗanshi abin da yake buƙata amma sai ya wuce buƙata. Misali, ɗanka ne yana buƙatar saƙon ta kaya, sai ka je sai mai sak, zai zama cikin sakwatocin nan akwai ta jikka 5, akwai ta jikka 10, akwai ta jikka 20, akwai ta jikka 30. Ɗanka ɗan firimar sai fece yake tsiyan mi rishin mutuncin mi zai saka sai mai sak ta jikka 30 ga ta jikka 5. In ta jikka 5 ba ta da ƙwari, tana yi wata yi saurin cirewa, to ka sai mai ta 10 don Allah. Amma ka ce sai ka sau mai ta 30 saboda nuna isa da alfahari, kaga nan ciki ya nuna kai mutum ne mai almubazziranci. Na biyu kuma ya nuna baka san zamantakewa ba, baka san rayuwa ba. Na uku, kana ɓata tarbiyyar ɗanka. Na huɗu, wannan yana iya zama sanadiyyar yaron kai je ya ɗora masauran 'ya'yan talakawa alfahari da 'ya'yan marayu da waɗanda suke marasa ƙarfi, kai ka koya mashi. Don haka ya kamata mahaihi ya iya ɗora ɗanshi akan tafarki mai kyau. In za ka sai ma ɗan kayayyakin karatu, to ka sai mashi gwalgwadon buƙata. In wata gare ka da ka sai mai saka ta jikka 30 ba ka sawo ɗa uku, ƙanan ka uwa ɗaya uba ɗaya yana da ɗiya, watakila ya kasa sai musu, ka je ka ba ɗan shi guda in wata gare ka. Maƙwabcinka watakila yana da ɗiya bai iya sai masu, ka je ka ba shi. Amma babu buƙatar ka saye abu mai tsada ka zuba kuɗi, sai ka zuba saboda nuna isa da almubazziranci. To cikin tsarin karantar da ɗanka wannan ɓata karantar da shi ne kuma ɓata tarbiyyar shi ne. Don haka bai dace ba ga mahaihi ya saye wani abu ya ba ɗan shi sai lokacin buƙata. Kuma duk abin da ake buƙata ba daidai ba ne ga mahaihi, yana da ikon sauwa ya ƙi sauwa. Abu na shidda, ɗan uwa musulmi, iyaye, Waɗanda suke da 'ya'ya a lakwal-lakwal, ku yi hankali da ba 'ya'yanku saluloli manya. Saluloli ko kwamfutoci. Wani yaro ma firimare yake, amma saboda uban shi bai da kula, kawai sai ga ɗan ya zo da kwamfuta ya aji. A firimare yake, ya gan shi da kwamfuta, wai saboda shi uban shi yana da wadata, duk abin da ɗan yake so sai mai yake. To ka yi hankali da sai ma ɗanka wayar salula a lokacin da yake wa école. Tun daga lycée har zuwa primaire, bai kamata ba ɗan musulmi a gan shi da salula, balle in mace ce. In dai da gaske karatu kuke so su yi, in mace ce ko kuma namiji, kana son ka ɗora kira, kana jin labari, kana bibiyan ta, to ka sai mata salula mai kukan tsuntsaye, ta isa. In kana ganin akwai tsananin buƙatar ɗanka lalle ne sai ya zama yana da salula saboda wasu dalilai, akwai wanda yana da wasu dalilai wanda lalle lalle ɗan shi sai ya zama yana da waya ga hannun shi. To in irin wannan dalilan ne kuma tsakaninka da Allah kana son ka taimaka ma karatun ɗanka, to ka sai mashi mai kukan tsuntsaye wadda ba ta da shagaltarwa. Shi kenan, in ka kira shi za ka same shi, in yana son ya kira shi ma zai kira. Tun daga lycée har zuwa primaire ba daidai ba ne a ga wani ɗa da salula babba. Akwai 'ya'ya wanda na gani da ido na amara, sun zo sun ce babansu wai yanzu kur yawanci ga salula ne ake tuttura masu leson leson, don haka ya kamata a sai masa. Sai uban ya tashi ya sai masu saluloli manya. Ɗan radda aka sai mai salulan, kama awa awaye gari ya je ya kwanci cikin fada tare da abokai aka ɗauki. Sai uban ya zo yana na sai ma wani salula don saboda ya ɗora leson, yanzu ya ce an ɗauki. Ana faɗi sai na ce mai baka kyauta ba ni a ra'ayina. In dai ɗanka da gaske so ne kake yi leson, to duk ma leson kin da aka turo ta saluloli, kai ka ba shi kuɗi ya je a huddo mai wannan libirkin, a huddo mai shi ka takardu ya karanta, shine ka taimake shi ya karatu. Amma sai ka sai mai wato babban salula, wallahi ba zai yi wannan karatun ba. In ya ce ma dan yayi karatu, ya ce ai dole ne da ita ake karatu, ya ƙare duk bayan da wallahi ka sai mashi. Ka ce dilibirkin da yake buƙata kai za ka saye. In an tuttura ma sauran ɗiya wanda iyayensu ba su da lissahi, su sun sai masu, an tuttura musu a salula, kai ka ce ya je ya samo ga hannun wani aje wajen masu huddowa a huddo mai libirkin ya karanta, shi kenan. Amma ƙarya ne, salula da kwamfuta ba su taimaka ma ɗalibi wajen karatu, sai dai in ɗalibin ya kai matakin jami'a. E wanda kam ya kai matakin jami'a tabbas yana buƙatar wa'annan. Amma matuƙar dai bai kai matakin jami'a ba, to ba daidai ba ne a ce ɗiyarka budurwa tana lakwal da tarkekiyar salula. Ko ba kai ka sai mata ba, in ka gane ta gare ta ka amshi, kuma lokacin ma ya kamata ka nuna hushinka. Abu na bakwai, ‘yan uwa musulmi, abu na shidda kenan shine bai dace ba uba ya bar 'ya'yan shi da kwamfutoci da saluloli da ire-iren waɗannan wato ababen na sadarwa, domin saboda suna hana mutum ci gaba kuma suna hana karatun yara tahiya. Da yawa daga cikin yara yanzu ko wato alakwal in ba a yi sa'a ba, in dai ɗanka yana da babbar salula, ana cikin kur zai fito da shi da abokan shi su kewaya bayan katanga suna kallon salula. Wa ce ka sai mashi? Ana cikin karantar da su za su kewa, wallahi ya huto ya baro kalaskin ya koma gehe yana danne-danne. Ko a makarantu kana ganin salula ta riga ta zama jaraba ga manya ma balle ga yara. Abu na bakwai, ‘yan uwa musulmi, dole ne iyaye su tashi tsaye wajen bibiyar karatun ‘ya'yansu. In dai har ka yarda ɗanka zai yi karatun boko, to mi zai hana ka ɗora bibiyan karatun shi? Wannan bibiyar karatun kowace rana ana son ya zamo ka bi karatun ɗanka na lakwal kowace rana. Kakka ce sati sati ko wata, kullum ma ka ɗora tambayar shi dindindin, yau mi kai a cikin lakwal ɗinka, yau mi kai, mi ka ƙaru da shi, mi ka karanta yau, mi ka sani wanda da baka sani ba. Wannan yana da muhimmanci uba ya ɗora bibiyar 'ya'yan shi, kuma kamar yadda na faɗi cewa ya ɗora kai ziyara a lakwal ɗin. Abu na takwas, 'yan uwa musulmi, uwaye, yana daga cikin sakacin da iyaye suka yo a can baya wanda muna fatan Allah sa a nan gaba kai ya ƙara maimaituwa, shine duk wanda ya kai ɗan shi lakwal shi nan bai koya mai abin da yake yi. Wannan kuskure ne. Kai maɗinki ne, da ɗinkin nan ka auro uwashi, da ɗinkin nan ka ci da su, kuma har yanzu da ɗinkin nan kake, me yasa za ka rena ɗinki? Bayan ka kai ɗanka lakwal kuma ka koya mai ɗinkin da kake yi. Kai wato manomi ne, harkan ka noma, koya ma ɗanka wannan noman. Kai maƙeri ne, me yasa ɗanka ba zai koyi wannan ƙire ba? To.
To wasu uwaye ko ma suka ce shi a wani ai ɗan lakwal ne, ba ruwan shi da wannan haɗa kai, ba ma nasa ana sa shi wannan aikin, kawai lakwal nake sa. Wannan cuta ce da zalunci. Kana ganin dai yanda lakwal ɗin yanzu take hayaƙi. Saboda haka in ɗanka yanzu ya zamanto ya yi ekol, kuma dama ka koya mai sana'arka, ƙarshe sai bai samu wato aiki ba, yana cikin waɗanda ba su samu, yana cikin wanda Allah ya ƙaddara ba za su ci amfanin lakwal ba. Shi kawai lakwal ilimi ce gare shi, amma ba zai ci kuɗin da ake fatan samu ƙarƙashin ta, shi ba zai same su ba. To kaga ba ka yi asara ba saboda ka koya mai aiki, kuma shi ba zai zo ya zauna ba ya rasa yanda za a yi. Saboda haka yana da kyau iyaye, duk abin da kake, in kai ɗan kasuwa ne, don Allah ka koya ma ɗanka kasuwanci. Ya zamo tun yana ƙarami, duk lokacin da wata ‘yar dama ta samu, ‘ya'yan musulmi fa bai kamata ba a ce suna zaman banza. In ba su makarantun islamiyya suna lakwal, in ba su lakwal suna wajen koyon ayyuka. Yaushe ɗanka yake da lokacin banza balle har ya ɗora zaluntar ‘yan unguwa? Yaushe ɗanka yake da lokacin zaman banza balle har ya zama alaƙaƙai ga makwabta? Ya kamata musulmi ya ma 'ya'yan shi tsari, ya zama 'ya'yan musulmi baki ɗaya dukkan rayuwarsu cikakke take da alheri. Karatu, karantarwa, ilmantarwa, ababe wanda za su amfana su amfanar. Ka koya ma ɗanka noma ya kai manomi, ka koya ma ɗanka kiyo ya kai makiyayi, ka koya ma ɗanka aikin kafinta ya kai kafinta, ka koya ma ɗanka ɗinki ya kai tela, ka koya ma ɗanka duk sana'ar da kake yi wadda ka ƙware a kanta, shi ma ya koya a gare ka ya iya. Bahaushe yake cewa wato kyawun ɗa ya gaji uban shi. To haka nan ne ya dace. Me yasa za ka rena sana'a? Ga wani ko da ma ya taso kawai shi yake shi Allah ne ya jarraba shi, yasa yake wannan sana'a. Don haka baya fatan ƴaƴan shi su yi. Ya kai ƴaƴan shi ekwal yana ta masa tsawa su tahi, bai ma su yi birkin lakwal in ya ga tana tahiya ko ba ta tahiya. Oho, kawai fatan shi ɗiyan shi su zamo ministrori, su zamo waye, shi kan nan ba sai sun yi aikin da yake ba. Idan rayuwa ta zama kowa na da irin burin da kake da, ai lalacewa za ta yi, ba za ta yi daɗi ba. Dole ne Allah ya riga kalkasa rayuwa, wani sai ya yi wani aiki, wasu sun yi wasu ayyukan hannu, wasu sun yi kaza. Lokacin rayuwa take tahiya da kyau, kuma lokacin komi ke tahiya. Ƴan uwa musulmi, abu na ƙarshe a dunkule shine iyaye su yi haƙuri a wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. Mutum bai samun nasara akan tarbiyya sai ya haɗa da haƙuri. Ko da kana da haƙuri to ka ƙara, domin tarbiyya tana buƙatar haƙuri, tana buƙatar yi ba washi. Tana yiwuwa ka hana ɗanka abu sau 1000 kuma gobe ka ga ya zo ya yi. Kaga in ba ka da haƙuri sai ka haɗe zuciya ka mutu. Don haka yana buƙatar sai ka zama mai juriya, kuma ka sa a zuciyanka da gaske ne dama tarbiyya ita haka take. Tana buƙatar haƙuri da juriya da naci. Yau da gobe idan kan nace sai Allah ta'ala ya kama maka. Muna fatan Allah ta'ala ya kama wa 'ya'yan musulmi baki ɗaya, ya haskaka masu, ya dafa masu cikin karatutukansu. Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya sanar da mu ilimin muka wanda za su amfane mu a duniyar mu da lahirar mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mu tsari game da ilimin muka waɗanda ba su da amfani. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana bukatocin mu na alheri. Akwai 'yan uwa masu bara addu'a akan bukatocin su daban-daban. Allah kai ne mai biyan buƙata. Muna roƙon Allah da sunan shi masu tsarki, Allah biya mana bukatocin mu baki ɗaya. Akwai marasa lahiya, Allah ta'ala ka ba su lahiya da rahamarka. Dukkanin musulman da suke cikin kunci da matsaci da cikin takura, ya Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, Allah ka sauƙaƙa musu. Allah ta'ala ka fitar da su da rahamanka. Wala haula wala quwwata illa billahi. Mu da sallah.